Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkamu da saduwa. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin mu mai suna Mijin Mahaifiyata. Mijin Mahaifiyata labari ne mai ban mamaki, haɗi da al'ajabi. Ku dai ku gyara zama, ku ci gaba da tattaro natsuwar ku domin jin wannan karan ma da me na zo maku. Har kullum, littafin nan ya fito ne daga hannun marubuciyar ku da ke ƙoƙarin faranta maku, wato Fatima Ɗan Borno. Idan wannan ne karo na farko da shigar ku wannan channel, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mijin Mahaifiyata kashi na ɗaya. Saudat da ke durƙushe tana shishsheka, ta sake ɗaga kai ta dubi ƙaton hoton mijin mahaifiyarta da yake ta marmashi kamar wanda ya san abin da ke zuciyarta. Gani take yi kullum hoton yana mata gizo. Ta sa hannu ta toshe bakinta tana jin wani sanyi yana ratsa ta. A lokaci guda kuma idan ta tuna da matsayinsa sai kunci ya mamaye duk wani farin cikinta. Fari ne tas, dogo mai cikar zati. Ko alƙalami aka bashi aka ce ya zana yadda yake son ya kasance, akwai tabbacin ba zai iya ƙawata fuskarsa da surarsa haka ba. Namiji ne irin mijin nan da har a hoto kwarjini gare su. Yana ɗauke da lallausar gashin kai wanda ya haɗe da sajensa ya ƙara ƙawata fuskarsa. Ta sake zuƙo kyawunsa kafin ta haɗiye wani abu da ƙyar. Har kullum tsayayyen muryarsa mai tsananin zaƙi yakan daki dodon kunnenta. Tare da a cikin yanayin nan ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan ta bar abin da ba zai yiwu ba, amma ina, makauniyar zuciyarta kullum halasta mata Sufiyan take yi a matsayin wanda za ta iya mallaka. Ko magana yake yi mata ƙirjinta da zuciyarta girgiza suke yi tamkar za su fito waje. Umma da ke tsaye tana huci ta kai mata duka a kafaɗa. Tana ganin yarinyar tana takura mata a sakamakon rashin aure. Tana matuƙar shiga rayuwarta da mijinta. Don haka ya zama dole ko a cikin watan azumin ne ta nemo mijin aure. Saudat, wannan ne karo na ƙarshe da zan gaya maki fitar da mijin aure. Wallahi na gaji da zama da ƙatuwar budurwa a cikin gidan nan. Duk wanda ya zo sai ki ce ba ki son sa, a kan me? Saudat ta dafe gefen zuciyarta tana ƙara jin ƙaunarsa, tana huda dukkanin sassan jikinta. Idan mutuwa umman za ta yi, sai ta sadaukar mata da wannan jarumin mijin nata in har da gaske tana son ta. Wannan karan ma hoton ta sake kaiwa duba. A tunaninta a nan wurin ne za ta samu ƙarfin gwiwa. Bakinta yana rawa, ta miƙa ɗan yatsanta zuwa kan hoton, sannan ta ƙara da cewa, Umma ki min gafara, Umma ki taimake ni, wallahi mijinki nake so, shi na tsaya jira. Umma idan ban aure shi ba zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya. Na san za ki iya sadau. Lafiyayyen mari ta shimfiɗe mata a kusa kuncinta. A lokaci guda ganinta da jinta suka ɗauke na wasu 'yan daƙiƙu. A wannan lokacin Sufiyan ya sawo kai, kuma duk kunnuwansa sun naɗi maganganun Saudat. Hakan ya sa ya harɗe hannayensa ya zuba wa uwa da 'ya idanu cikin wani yanayi mai wahalar fasaltawa. Sufiyan ya sake gyara tsayuwa a karo na biyu. Yana nazarin yadda Saudat take zubar da hawaye kamar ruwan famfo. Wani abu ne a cikin zuciyarsa wanda shi kansa ya kasa fassara matsayin abin. Har zuwa wannan lokacin babu wanda ya san Sufiyan yana cikin falon, yana kuma sauraron su. Umma ta sake duban Saudat cikin ƙunar zuciya. Ji take da a ce idan ta kashe Saudat babu wani abu da zai biyo baya, babu ko shakka da ta zama ajalinta. Tun kafin wannan abin kunya ya fito fili, ga mamakinta Saudat ɗin ce ta rarrafo cikin kuka ta riƙe ƙafafun Umma. A zatanta kalaman afuwa da dana sani ne za su fito daga bakin 'yarta. Hakan ya sa ta ɗan sassauta ɗaure fuskar da ta yi. Haka a shirye take da ta amshi tuban 'yar tata, har ma ta ƙara mata da nasiha. Sai dai kafin ta kai ƙarshen tunaninta, muryar ita ta cika falon. Umma na, kimar rai, na sani ban yi maki daidai ba. Umma ki sadaukar min da Sufiyan a matsayin mijina. Idan kina son rayuwar ƴarki ta yi kyau, ki amincewa buƙatata. Wallahi idan ban auri Abba Sufiyan ba, za ki tsintar ragowar rayuwata a gidan karuwai. Zan ƙarasa rayuwata ne a titi cikin ƙazan. Umman da take jin kowace kalma ɗaya kamar ruwan dalma, ta ɗage cikin rufewar ido ta fisgo Saudat. Ji kake ƙum a jikin bango. Ta kama hannun Saudat ɗin ta kai wuyar rigarta tana huci. Dambe za mu yi Saudatu. Na ce mu yi dambe. A yanzu ke kishiya ta ce, ba 'yar da na haifa ba. Don haka kina iya ci gaba da wulaƙanta ni. Gani a gaban ki zai fi kyau ki kashe ni. Idan kika kashe ni babu mamaki za ki iya yin ƙazantacciyar rayuwar da kike da buƙata. Umma ta rage murya a lokacin da hawaye suka samu damar baje kolinsu a fuskarta. Don Allah Saudat ki kashe ni. Idan mafarki nake yi sai na kwana ina roƙon Allah ya haramta min sake ganin irin wannan mummunan mafarkin. Idan baki kashe ni ba ni zan kashe kaina. ‘Yata? ‘Yata ta cikina take son mijina? Saudat mene maki? Mene miki da na cancanci irin wannan sakayyar? Saudat ta zame hannunta daga cikin mahaifiyarta tana dubanta.
Jikinta babu inda baya rawa. A wannan gabar ya kamata ta tausaya wa Umma, ya kamata ta janye kalamanta, sai dai gira soyayyar Sufyan tana sake bugar da ita. Duk da irin wannan tashin hankalin da suke ciki, hakan bai hana ta sake kaiwa hotonsa duba ba. A hankali ta sauke idanunta a cikin na mahaifiyarta. Umma na, ki taimake ni, ina son sa, ki taimaki yarki dan Allah. Cikin jin zafi Umma ta dunkule hannu ta sauke mata a baki, kafin ka ce me, jini ya biyo ta gefen bakin wanda haƙoran suka rine da jini. Abin mamaki, murmushi kawai Sauda take yi. Umman ta sake hasala, don haka ta fara magana da kakkausar murya. Kin yi kuskure Saudat, wallahi idan zaki mutu Sufiyan ya fi ƙarfinki. Idan kika ga dama ki zama mahaukaciya a titi, saboda Sufiyan ba zan taɓa ɗaga miki ƙafa a kansa ba. Idan kika bari Sufiyan ya ji maganar nan, sai na tsine maki kin bi duniya sha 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 wacce bata san ciwon kanta ba. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanki. Umman ta watsar da ita tana huci. Muryar Saudat ɗin ta ji raɗau, babu alamun da na sani. Umma, ko me zaki yi min? Insha Allahu sai na aure Sufiyan. Ni ba burina a raba ki da shi ba. Burina kawai ya aure ni, mu zama mu biyu ke da shi. Umman ta zaro idanu cike da firgici. Ni mahaifiyarki? In yi rayuwar kishi da ke? A wani garin marasa hankalin aka taɓa haka? Saudat, kin haukace ne? Ina ilimin addinin da ke ɗauke da shi a cikin ƙwaƙwalwarki? Ko jahila ba za ta furta abin da kike furtawa ba. Kowace kalma ɗaya da kike faɗi, ina jin ta kamar wuta ce a cikin zuciyata. Zan yi maganin haukar da ke cikin kanki. Yanzu za ki samu lafiya. Idan kuma lafiyar ta gagare ki, gara ki baƙunci lahira. Gaba ɗaya Umman ta fita daga cikin abin da ake kira hayyaci. Idanunta sun gama rufewa. Ta dubi wata kwalba da ke ajiye a nan falon, ta ɗauka da nufin kwaɗa mata. Sufiyan da yake ganin jiri, idanunsa suna rufewa. Ya ware idanun da ƙarfi a lokaci guda, ya yi ƙarfin halin daidaita muryarsa. Ya yi sallama cikin dakewa, a lokaci guda kuma ya ware idanunsa kamar bai san abin da ke faruwa ba. Ya ce, "Subhanallahi, Khadija, me yake shirin aikatawa ne?" Cak ta dakata, haka ita kanta Saudat. Cikin razana ta nemi kukan da take yi ta rasa. Duk suka zuba masa idanu. Saudat ta zuba masa idanu cikin wani yanayi mai wahalar fasaltawa. A zuciyarta take jin Safiyan ba kalar ummanta bane ba, da ita ya dace, ita ce ya kamata ta ɗaure sa, ba ummanta ba. Kai tsaye ya isa gun matarsa ya zare kwalbar, yana sake dubanta. Kin mance Saudat bata da lafiya ne? Kin mance dokar doctor a kanta? Me yasa kike son yin wasa da lafiyarta? Me ce maki haka da zafi take shirin illata ta? Taku uku ya ƙara ya iso gaban Saudat. Ya sa hannu zai ɗago ta, ya ji muryar Umma cikin tsananin ɓacin rai tana cewa, "A'a Sufyan, ka dakata, kada ka taɓa ta saboda ba ‘yarka bace, ‘yata ce." Da mamaki ya ɗago yana dubanta a lokaci ɗaya, idanun suka kaɗa suka yi ja. Ya sa hannu ya zare farin gilas ɗin da ke manne a fuskarsa yana dubanta. Gorin haihuwa? Ni ke yi wa gori Saudat? Saudat ta miƙe tana duban yadda Umma ta yi nadamar furucin da ta yi wa Sufyan. Saudat ta ce, "Abba, wai saboda…" Ta kasa ƙarasa maganar saboda yadda Umma ta yi kanta gadan-gadan. Gadan-gadan ta yi kanta, Sufyan ya yi saurin riƙe hannunta. Suka hau kallon kallo har kullum. Idanun Sufyan guba ne mai kassara duk wata na'ura da ke jikinta. Tana jin sansa kamar ta kashe kanta. Akan me Saudat za ta kawo mata ganganci? Tana jin a kansa babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Jikinta a sanyaye ta sunkuyar da kanta. Nan da nan hawaye suka fara aikinsu. Khadija, me yake damun ki? Kina neman ki sauya da Khadijan da na sani. Me yasa zaki da ki yarinyar da dakto da kansa ya sa miki doka a kanta? Me taimaki da ba za ki iya gaya min ba? Ki gaya min, ni zan lallaɓa ta in shawo kanta. Kada ki sake dukan ta, kin ji matata? Yadda ya maganar ya isa ya gamsar da kowa. Sufiyan yana son matarsa Khadija. Sauda ta dafe kirjinta a sakamakon kishi da ya rufe ta. Kokari take dole sai ta daure, amma hakan ya gagara. Don haka ta ce, "Ya Allah, na shiga uku." Duk suka waiwayo gare ta, Umma ta sake jin wani abu ya cike ta cikin gaggawa ta ce, "Abban Saudat, ka yi haƙuri. Yarinyar nan ta kai ni ƙarshe, don Allah ka nemo kowaye ka aura mata. Idan ko ba haka ba, wata rana za ka fita ka dawo ka samu na kashe ta." Sufiyana za ke dawo da kallonsa akan Saudat. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane da gaske tana cikin wani hali. Duk ta rame ta fita hayyacinta. Ya girgiza kansa kawai ya wuce yana dogon tunani. Yana shigewa Saudat ta sake rarrafowa tana cewa, "Umma, dan Allah ki taimake ni, wallahi zan mutu." Umman ta bayan mijinta babu ko waige. Saudat ta miƙe tana dafa bango ta nufi cikin ƙaton hotonsa da ke maƙale a falon. Ta kai yatsunta fuskarsa tana jin wani irin sanyi yana ratsa ta. Sufiyan, kai ne muradina, ina son ka. Na shirya fuskantar kowane irin hali saboda kai.
Zan zauna da kai ko da Umma ta juya maka baya. Zan baka dukkan kulawar da ka rasa daga gun Umma. Sufyan yana shiga ɗakinsa ya rage kayan jikinsa. Yana jin jikinsa yana ƙara rikicewa. Me ke shirin faruwa ne? Lafiyar Saudat ƙalau kuwa? Dama hakan tana faruwa a cikin duniyar mutane? Ta yaya Saudat za ta iya zaɓarsa a matsayin mijin aure? Bacin ya haramta ya zama mijinta. Ta yaya take ƙoƙarin halasta abin da babu halas a cikinsa? Ya lumshe idanu yana hasko wata rana da suka yi wata haɗuwa. Daga shi har ita sun shiga wata duniya mai nisa, sai dai shi bai yarda idanunsa ya yi makancewar da nata idanun ya ba. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa a lokacin da ya ji takun Khadija. Ya juyo da idanunsa ya kafe su a kanta kamar mai son gano wani abin. Da sauri ta kawar da nata idanun tana jin kamar ta fasa ihu. Khadija, me yasa kika yi kuka? Idanunki sun zama ja. Ya kamata ki bar komai a gun Allah. Saudat marainiya ce, kuma ita kenan gare ki. Duk abin da ya same ta, ki mata addu'a, kin ji Khadija? Ya ƙara shi maganarsa cikin rashin ƙwarin jiki. Da ƙyar ta lalubo murmushi ta watsa masa. Babu komai abban Saudat. Ina sake roƙonka ka nema wa Saudat mijin aure don Allah. Sai da ya tabbatar ya kau da kansa sannan ya ce, kowaye na zaɓa wa ‘yarki, ba za ki damu ba, ba za ki tuhume ni dalili ba, saboda ɗazu kin bani tsoro da kika yi min gorin ba ni na haifa miki ita ba. Bata san dalilin da ta ji gabanta ya sake faɗuwa da ƙarfi ba, amma sai ta danne ta ce, na amince Sufyan, ɗazu ɗin masu ɓatar baki ne, na baka wuƙa da nama. Ya jinjina kai ya ce, bari in shiga wanka, ki je ki haɗa mana abin buɗe baki, lokaci yana gudu. Zan yi tunanin abin da ya dace, amma kada ki sake dokar min ya. Umma ta yi yaƙe ta amsa masa kawai. Kai tsaye ta wuce ɗakin ta cikin zazzafan tunani. Tana fita ya girgiza kai. Har kullum abin da yake damunsa da Khadija kenan, ko ruwan wankan nan bata iya kai wa miji ba. Kicin ɗin ma kullum Saudat ke cin uban aiki kamar ta samu jaka. Ga rashin godiyar Allah da tsinannen ƙorafi. Ban ɗakin ya shiga ya tara ruwan wanka, ya tsaya shiru ya ƙura wa botikin idanu. Yana kallon yadda ruwan ke zuba a cikin botikin. Saudat, me yasa? Dama ciwon da yake damun ki na soyayya ne? Sadiq ya zo ya dage yana son ki, kika ki amincewa. Me kika gani a gona da har kike jin sai da ni zaki iya rayuwa? Sufyan ya yi ta surutansa shi kaɗai kamar mai ganin ta a cikin ruwa. Da haka har ruwan ya cika, ya fara kwarara a cikin kwamin wankan. Jiki a sanye ya fara wanka, zuciyarsa cike da sake-sake. Saudat ta lallaɓa ta shiga ɗakinta ta jawo bargo ta rufa tana rawar sanyi. Hawaye suna sauka ta gefen idanunta. Za ta so ta mutu kafin lokacin bayyanar wannan mummunar maganar. Yadda kakarta ta wajen uwa ta tsane ta, idan wannan abu ya bayyana babu ko shakka sai ta raba ta da mahaifiyarta. Hannu ta kai ta dafe goshinta da yake mata raɗaɗi. Tana nan kwance ta ji ƙamshin turarensa. Da sauri ta yaye bargon ta buɗe idanunta. Yana daga zaune a gefen gadon ya kafe ta da idanunsa. Idan ba ta yi ƙarya ba, wannan ne karo na biyu da Sufyan ya shiga ɗakinta. Na farkon ba ta da lafiya sosai. Ya dawo gidan yana ƙwala mata kira. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa ya zo bakin ƙofar yana ta bugu shiru. Hakan ya sa ya ware ƙofar ya same ta a cikin halin rashin lafiya sai kuma yau ɗin nan. Tana ƙoƙarin tashi ya girgiza mata kai. Saudat, kada ki tashi. Abu ɗaya zuwa biyu ya kawo ni ɗakin ki. Na farko, ki ji tsoron Allah, ki faranta wa mahaifiyarki. Duk duniya baki da kamar ta. Ta sha matuƙar wahala tun daga gun mahaifinki har zuwa renanki. Uwa ta wuce wasa. Idan kika ɓata mata rai tamkar kina wasa da aljannar ki ce. Abu na biyu, ina son ki ɗauke ni a matsayin mahaifinki wanda ya sanadin zuwanki duniya. Idan kika yi haka zan yi alfahari da ke a matsayin 'ya. Ta kafe shi da ido yadda yake tsara magana tamkar wanda ya rubuta su kafin ya furta. Idanunsa masu ruwan bula suka haske ta ta yadda ta kasa ci gaba da kallonsa. Ta dinga ɗaga kanta alamun haka ne ta gamsu. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Abba, insha Allah zan yi amfani da maganarka. Na go. Duk yadda ta so ta ƙarasa maganar ta abin ya ci tara sai sarƙewa take yi. Ƙirjinta yana mata suya sosai. Hakan ya sa ta dafe ƙirjin, jikinta yana mata kakkarwa. Kafin wani lokaci numfashi ya fara gagararta. Gaba ɗaya ya gigice ya rasa ta yaya zai fara taimaka mata. Dole ya shiga ƙwala wa Umma kira. A gigice ta taho ɗakin tana mamakin dalilin da zai kawo Sufyan ɗakin Saudat. Ta san waye mijinta, tana yi masa shaida mai kyau. Da haka ta ƙarasa tana duban sa. Bai kuma ya same ta? Ya girgiza kai, shi ma yana jin zuciyar tasa tana yin ƙuna. Da yana da ikon cire wa Saudat matsalarta da babu shakka a take zai cire mata. Bai iya bata amsa ba sai tashi tsaye da ya ce, bari in kira dakto ki kula da ita. Umman ta gyaɗa kai ba tare da ta iya taɓa ta ba. Yana fita ya ji muryar Umma cikin kuka tana magana. Dan Allah Saudat, kada ki kawo min ruɗani a cikin zaman aure na.
Dan Allah kada ki shiga tsakanina da mutumin da na sha baƙar wahala kafin na same shi. Ki rufa min asiri, na roƙe ki. Saudat ta jawo numfashinta da ƙyar. Cikin ikon Allah bakinta ya buɗe. Umma, ki taimaki yarki da ta rage maki a duniya. Ki bata abin da take so. Umma, ana iya sake miji, amma ya har abada ba isa a sake ta ba. Ni kaɗai gare ki, dubi zuciyata. Allah zai baki wanda ya fi Abba insha Allahu. Umma ta zazzaro idanu a lokaci guda, kukan da take yi ya tsaya cak. Saudat, a cikin dabbobi ke wace iri ce? Na gaya maki babu aure a tsakaninki da Sufiyan. Da wani yare kike son gaya maki babu aure a tsakaninku? Saudat ta lumshe idanunta sai da ta ɗan huta sannan ta ce, dukkan yaren da kika yi min amfani da shi zan iya gane abin da kike nufi. Yanzu Umma, idan kika mutu babu aure a tsakaninmu? Hajiya Khadija ta sake fito da idanunta waje. Au, kashe ni zaki ki aure sa? To ko mutuwa ne, Sufiyan ya haramta ga kowace mace ba, bare ke da na shayar da ke tun kina tsimmanki. Kafin ki kashe ni, ni zan fara kashe ki, Saudat.
Umma, ki yi haƙuri, ba zan iya kashe ko da kiyashi ba. Kawai na san tsananin rabo yana iya kashe kowaye. Kiman uzuri, soyayya babu ruwanta da babba ko yaro, babu ruwanta da kunya ko kara. Umma, wanda bai san zafin so ba ne yake iya ƙaryata shi ko kuma ya kira hakan da shirme. Na san kin san irin yadda nake ji. Za ki fi kowa fahimta ta. Soyayyar mijinki ita ta hana ni kallon kowane namiji a matsayin mijin aure. Hajiya Khadija da kalaman bakinta ya ƙare. Ta dinga ja da baya tana girgiza kai. Sufyan kuwa saurin fita ya kira doctor ɗinsu na gida. Sannan ya zauna a falo yana jin komai, yana sauya wurin zama. Umma kuwa kicin ta shiga tare da sauran ma'aikatan suna shirya abin shan ruwa. A zahiri kuwa ba ta fahimtar komai. Tunda take jin abubuwan mamaki ba ta taɓa jin irin wannan ba. Kishin ‘yarta take yi, da na sanin haihuwar take yi, Saudat ba ta cika ‘yar halak ba. Bayan shan ruwa, dukkaninsu suna zaune a dining. Sai faman buga kwanon abincin suke yi da cokali, amma kowanne ya kasa kai abinci bakinsa. A rana guda Saudat ta dagula masa dukkan lissafi. Khadija, ki daina damuwa. Saudat za ta yi aure kuma za ta samu lafiya. Idan ka sama wa Saudat mijin aure aka aurar da ita, za ka daina ganin wannan damuwar a fuskata. Na yi miki alƙawarin yin haka in dai zai faranta miki rai. Zuwa yaushe kenan? Ta gaggauta yi masa tambaya, kamar tana gudun ya ja lokaci mai tsawo. Zuwa bayan sallah, akwai wani abokina zan bashi ita. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta fara cin abincin. Duk da haka hankalinta ya gaza kwanciya. Dare ya tsala, wuri ya yi tsit, baka jin komai sai kukan tsuntsaye da haushin karnuka. Saudat tana kwance ta yi mafarkin an biyo Sufiyan da gudu. Duk da take ƙoƙarin bashi kariya, hakan bai hana matar ta cika masa wuƙa ba. Ihu ta daddage ta yi a lokaci ɗaya ta zabura ta fito daga ɗakinta da gudu. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Kai tsaye ta kutsa ɗakin barcin mahaifiyarta tana ƙwala kira. Abba! Abba! Dama idanunsa biyu yana kan dadduma yana kaiwa Allah kukansa. Ita kanta umman ta kasa barci sai juye-juye take yi. Ganin Saudat ya sa duk suka zuba mata idanu. A gabansa ta zube tana shishsheka. Abba, lafiyar ka kalau? Dan Allah Abba, ka tabbatar min da lafiyar ka kalau. Dan Allah, wayyo Abba, jini na gani a cikin ka, wata ta kashe ka. Sufiyan ya dube ta ya ce, Saudat, kin yi mafarki, kin kasa yin addu'a sai ihu? Wannan ba tarbiyyar da abban ke baki ba kenan. Kada ki sake, kin ji? Lafiya ta kalau. Tashi mu je ɗakin ki kwanta. Umma da bakin ciki ya gama kashe ta, bata san lokacin da ta zabura ba. A'a, bar ta kawai, zan raka ta. Ita kanta bata san lokacin da maganar ta fito ba. Bai musa ba, ya nuna mata hanya. Yana kallon yadda Umma ta riƙe ta kamar ta ga mugun abu a cikinta. Yana kallon sa har suka fice. Tana hankaɗa ta ɗakinta, ta dage iya ƙarfinta ta zabga mata mari. Ta sake ɗaga hagunta ta zabga mata mari. Daga bisani ta hankaɗa ta gadonta. Ta juya kawai ba tare da ta iya furta komai ba. A lokaci guda tunanin kiran ƙawarta Hajiya Salamatu ya faɗo mata a rai. Duk da a wannan lokacin ƙarfe 1:30 ne na dare. Hakan bai hana ta lalubo wayarta ta fito waje ta danna mata kira ba. Cikin magagi Hajiya Salamatun ta ɗauka. Lafiya a cikin daren nan? Ba dai aiki ya lalace ba? Umma ta saki goron numfashi sannan ta ce, a'a wallahi, wannan aikin ya fi ƙarfi na. Saudat ce ta haukace mun, idan ba Sufiyan ba, ba ta ga mijin aure ba. Kada ki ce da wasa, duk ciwon nan da take yi muke kashe kuɗi a kanta, ashe ciwon san mijina take yi. Hajiya Salamatu da ke kwance a kan gado ta wani irin hantsalowa sai ga ta a ƙasa ta yi zaman yan bori. Wata Saudat ɗin? Saudat dai ‘yata. Yanzu haka ma muna ɗaki da Sufiyan, ta shigo mana ɗaki a gigice wai ta yi mafarkin za a kashe shi. Hajiya Salamatu ta haɗi wani mugun yawo wanda da ƙyar ta samo shi don bakinta ya ƙafe. Wannan maganar ya shallake dukkan tunanina. Hajiya, ba dai abin da Bokan na ya taɓa yi mana shagube ne fa zai bayyana ba. Allah ya sa dai ba watan jin kunyar duniya ce ta zo mana ba. Dan ya ce abin da muka aikata zai iya komawa kan 'ya'yanmu har ya haifar mana da tashin hankalin da bamu taɓa zato ba. Hajiya, dole za ki rintse idanu ki rabu da Saudat. Hajiya Khadija ta dafe ƙirjinta. Na shiga uku. Idan abin da boka ya faɗa ne, na shiga uku, na lalace. Hajiya Salamatu, gaya min ta yadda zan rabu da Saudat.
Kwarai, ki sa mata guba a ruwa bayan kin jawo ta jikinki. Ki kashe ta. Idan yarinyar nan ta ci gaba da rayuwa a wuri ɗaya da ke, sai ta kashe ki har lahira. Hajiya Khadija ta ɗan yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, gobe ki zo mu tattauna, idan a goben ya kama in kashe ta, wallahi ni mai iyawa ce, don Allah ki zo da sassafe. Gaba ɗaya suka ajiye waya, dukkanin suka yi shiru riƙe da wayoyinsu a hannu. Saudat da ke tsaye a bayanta ta kwantar da kanta a cikin ƙofa, ta sa hannu tana goge hawayen da suka ki tsayawa, ta girgiza kanta tana magana a zuciyarta. Umma, wannan abin da nake ji a zuciyata akan mijinki ya wuce tunanin boka. Wannan soyayyar ba ta boka ba ce, soyayya ce daga Allah. Zan amince ki kashe ni ɗin, ni ma zan so hakan da wannan abin kunyar ya fito fili. Ban san da wani ido zan kalli danginki ba, ban san da wani ido zan kalli ƙawayena da malamaina ba. Uwa uba mutumin da ya ɗauke ni tamkar ƴarsa ta cikinsa. Umma, lokaci ya zo da zaki daina biye wa ƙarya irin na bokayenki. Lokaci ya yi da zaki fuskanci soyayyar Allah da Annabi a tsakaninki da mijinki. Sauda ta juya ba tare da umman ta ganta ba, ta koma gadonta ta rufe idanu. Ba za ta iya barcin ba idan ba ta je ta kalli hoton da ya zame mata madubi ba. Kai tsaye ta nufi kuma hoton nata tana shafawa kamar wacce take duba allurarta. Ji ta an fasa ihu mai ƙarfi kamar a tsakiyar kanta aka yi ihun. Hakan ya jawo hankalin Sufiyan, cikin gaggawa ya fito. Gaba ɗaya sai suka yi cirko-cirko, gabansu yana dukan tara-tara.